Masu kallon da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Za mu rankaya wato gida Najeriya, inda muka kawo muku rahotanni da ke fitowa daga jihar Filato, inda 'yan bindiga suka kashe dubban mutane a wannan garin, inda suka kashe mutane a ƙauyuka daban-daban. A jiya kenan ranar Kirsimeti. Mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa shugaban Najeriya, Shugaba Bola Ahmad Tinubu, ya yi tir da harin Filato wanda aka kashe fiye da mutum wato 140. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan kan farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Shugaban Najeriya, Shugaba Bola Ahmad Tinubu, ya yi tir da harin Filato wanda aka kashe fiye da mutum wato 40. Bayanai na ci gaba da fitowa fili kan girman wato hare-haren da wasu 'yan bindiga suka kai tun daga wato ranar jajiberin Kirsimeti kan garuruwan jihar Filato wato guda 20, inda ƙungiyar Amnesty ta ce zuwa yanzu an tabbatar da kashe fiye da mutum wato 140. Akwai kuma ƙarin mutane wato da dama da aka ji wa raunuka. An kwantar da wasu daga ciki a babban asibitin gwamnati na Barkin Ladi da kuma asibitin koyarwa na Jami'ar Jos, inda suke can suke jinya. Daraktan yaɗa labarai na gwamnan jihar, Mr. Gen Bere, ya ce har yanzu ba su iya tabbatar da hakikanin alƙaluman mutanen da aka kashe ba wato tukunna. Tuni dai jami'an tsaro da 'yan bijilanti na yankin da kuma wato maharba suka bazama cikin dazukan kusa don neman mutanen da suka ɓata, a cewar wato hukumomi. An sa wawa kan gidaje da gonaki, wasu kuma an ƙone su wato yayin farmaki na cikin dare, kamar yadda shaidu suka shaida wato wakilin BBC. Hukumomi sun ce 'yan fashin daji ne suka kai hare-haren. Hare-haren sun faru ne a cikin daren ranar Lahadi da kuma washe gari ranar Kirsimeti a ƙauyukan da ke ƙananan hukumomin Mangu da Bokkos da kuma Barkin Ladi. Wato Gwamna Caleb Mutfwang na jihar Filato ya yi Allah wadai da hare-haren, sannan ya ci alwashin shawo kan irin wannan farmaki da jihar ke fama da su. Filato, jiha mai yawan ƙabilu da addinai daban-daban a tsakiyar Najeriya, wato ta tagayyara sakamakon rikice-rikicen ƙabilanci da addini da kuma na manoma da makiyaya tsawon shekaru da dama. Wakilin BBC ya ce faɗin ƙasar Filato da ƙarancin tashoshin jami'an tsaro musamman a yankunan karkara na nufin mahara irin na wato irin na jajiberin Kirsimeti za su iya arcewa kafin isar wato dakarun tsaro. Har-haren a yankin tsakiyar Najeriya sun ɗan ragu a wannan shekara idan an kwatanta da bara, cewar wata gidauniya mai tattara alƙaluman hare-hare wadda da Ingilishi ake kira Armed Conflict Location and Event Data, wato ACLED Project. Sai dai yanzu ana fargabar cewa wannan hari na baya-bayan nan yana iya sake haddasa zaman ɗarɗar na da hare-haren ramuwar gayya a tsakani. Rikici yana ƙara ruruwa ne sanadin tashe-tashen hankulan siyasa da batutuwan addini da gaba a tsakanin juna da yaɗa labaran ƙarya da gwagwarmayar samun 'yanci da iko akan albarkatun ƙasa da kuma al'amuran sarauta. Shugaban Najeriya, Shugaba Bola Ahmad Tinubu, ya yi Allah wadai da wato miyagun hare-haren na Filato, kuma ya ba da umarnin a gaggauta kamo masu hannu a ciki. Wata sanarwa da mai baiwa wato shugaban ƙasar shawara na musamman wato Ajuri Ngelale ya fitar ta ce Bola Ahmad Tinubu ya umarci hukumomin tsaro su gaggauta kutsawa ko'ina a yankin don kamo masu hannu a ciki. Shugaban ya kuma ba da umarnin a gaggauta kai kayan agaji da mutanen da suka kuɓuta daga hare-haren tare da yi wa wato waɗanda suka jikkita wato magani. Da yake miƙa alhini ga gwamnati ga al'ummar jihar Filato, Shugaba Bola Ahmad Tinubu ya baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa waɗanda suka kai harin ba za su tsira ba. Mu ma hakan ya kawo mu ƙarshen rahoton kenan. Mami kallo da sauraron mu, idan har wannan shine zuwan kan farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe.
tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.